الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بايك والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Asabar, 18 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 14 ga watan 6 miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala karatu mu littafin Muhtasar Shifa bi Ta'rif Mustafa na asalin littafin Alqadiyat, wanda Dr. Ahmad Mazid ya masa aiki. Za mu tashi faslun fi khawfihi rabbihi wa ta'atihi lahu wa shiddati ibadatihi. Za mu tashi fasalin da zai karantar da mu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsananin jin tsoron ubangijinsa, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wa Allah madaukakin sarki da'a, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsananin bauta wa Allah madaukakin sarki. Wannan ababai guda uku malam ya haɗa a waje guda. Abu na fari shine yayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke jin tsoron Allahnsa. Abu na biyu, yayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wa Allah da'a. Abu na uku, yayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsananin bauta wa ubangijinsa. Malam ya ce amma khawfuhu rabbahu. Malam ya ce amma idan ka zo ta sashin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke jin tsoron ubangijinsa, wa da'atuhu lahu, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wa Allah da'a, wa shiddati ibadihi, da kuma yadda Allah madauki ibadati, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke tsananin bautawa Allah madaukakin sarki, fa ala qadri ilmihi bi rabbih. Malai ce wannan yana da alaka ne da gwargwadon yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ubangijin nashi. Gwargwadon saninka ga Allah, gwargwadon yadda za ka ji tsoronsa, gwargwadon kuma yadda za ka masa da'a, gwargwadon yadda kuma za ka dage wajen bauta masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi sanin Allah, da haka babu wanda zai kai shi tsoron Allah. Babu wanda ya kai manzon Allah sanin Allah, shi sa ba wanda zai kai manzon Allah yi wa Allah da'a. Ba wanda ya kai manzon Allah sanin Allah, shi sa manzon Allah ya fi kowa bautawa Allah. Walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam, malaci wannan ne ma yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa law ta'lamuna ma a'lamu. Manzala ya ce da a ce kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan. Manzala ya ce da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kathira, kuma da kun yi kuka mai tsananin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yana nuna mana irin yadda ya san Allahnsa, san da ba wanda yi wa Allah sai shi. Ya ce da mun san me ya sani game da Allah na irin ukuba da Allah ya tanadar wadda ba su bi Allah ba, da irin yadda Allah maɗaukin sarki ya tanadar da azaba ga wadda za su saba masa, da Allah maɗaukin sarki irin shirin da yawa wadda suka kafirce masa, da ma irin ababen da suke gaban muminai da musulmai na ƙalubalen mutuwa da kwanciyar kabari da tashi bayan mutuwa da tsallake siraɗi da tsayuwan hisabi da watsa littattafai da ɗaura mizani da kuma hanyar shiga aljanna siraɗi. Manzala ya ce da mun san wannan, la zahiktum qalila. Manzala ya ce da dare da za ku na yi za ta zama yar kaɗan, wala bakaitum kathira, kuma da kukanmu ya yawaita saboda bala'in da ke gabanmu yana da yawa. Aikin da ke gabanmu jajazir ne, tashin hankalin da ke gabanmu yana nan yana jiranmu. Amma saboda rayuwa ta ɗan mana daɗi, mun ɗan samu ababai da muke da buƙata, sai muka manta da ƙalubalen da ke gabanmu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba zai iya mantawa da komai ba saboda zuciyarsa ba irin tamu bace. Wa fi hadithin Mughira bin Shu'ba, malaci hadisi Mughira bin Shu'ba, kana yusalli hatta tayma qadamahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da tashi zai sallah da daddare, manzo Allah yana tsayawa ya doguwan tsayuwa har sai an kai matakin da kafafuwansa duga-dugansa sai sun kukumbura, saboda ya jima a tsaye kafar za ta ja ruwa ta kumbura, dunduniyar shi ta tashi, kafar shi ta tashi, dandamalin kafar sai kumbura. Faqila lahu, sai aka ce masa, atukallafa hadha wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya manzo Allah, ya kake dora kanka irin wannan wahalar, kake tsayuwa doguwa dan bautawa Allah, alhali kuma gashi fa Ubangiji ya gafarta maka laifin da kai a baya a rayuwarka, in ma kayin da wadda kuma za ka yi a gaba idan ma za ka yi, an gafarta maka. To ai dan adam yana dagewa ne wajen bautar Allah dan ya samu rahama Allah, kai kuma ka riga ka samu. Ya ma'aikin Allah, ka sassautawa kanka mana. Qala, annabi sai ce, afala akunu abdan shakura, shin ba zan zan bawa mai godiya ga Allah ba? Da wannan malamai suka ce qadrun ni'ima ala qadri shukuri, gwargwadon ni'imar da Allah ya maka, gwargwadon yadda Ubangiji kuma yake bin ka bashin godiya a gare shi. Yawan ni'imar ka, yawan godiyarka. Idan Ubangiji ya ƙara maka ni'ima, to ana so ka ƙara godewa Allah. Idan Allah ya ƙara ƙara maka ni'ima, to ana so godiyarka ta ƙara ƙaruwa ga Allah madaukakin sarki. Da haka yawan ni'imarka, yawan godiyarka. Allah madaukakin sarki ya yafe wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk zunuban da annabi zai yi, ballantana ma annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin zunubi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya saba wa Allah. Amma in a ce da zai yi ma ya saba wa Allah, to kan ya saba wa Allah ma an yafe masa. Yasa Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya ce hakika ya ma'aikin Allah mun maka buɗi, shi ne sulhu Hudaybiya, maka buɗi buɗi mabayyani. Allah ya ce mun yi haka domin mu gafarta maka abin da kai a baya na zunubanka da kuma abin da za ka yi a gaban ma na zunubanka, kuma Allah madaukin sarki ya baka nasara, nasara gwaggwaba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan buɗi da Allah madaukin sarki ya masa da samun nasara a sulhu Hudaybiya ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam godiyarsa ga Allah ta ƙaru, yawan ibadar shi ya ƙaru saboda Allah ya masa ni'ima babba. Wa qalat Aisha, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa kana amalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dima wa ayyukum yuqiqu. Aisha tace aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki ne idan an fara ba a dinawa, dindindin ne. To kuma a cikin kwaye zai iya fara aiki ya zama bai daina ba dindindin, kullum yana yi. Shi yasa kake ganin ake da qadiyya ta ya matsayin sallar nafila bayan la'asar. Wannan na tattauna wannan matsalan a karatun Shama'il. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana nafila bayan sallar asubahi har sai rana ta fito, sannan kuma ya hana sallar nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Aisha kuma take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ya shigo ba Ummu Salama tace idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shigo gidanta baya taɓa shigowa sai yayi nafila bayan la'asar. To sai malamai suka yi ƙoƙarin gano me yasa manzon Allah ya hana nafila bayan la'asar kuma yake yi. Aisha wata ran ta ga manzon Allah ya sai tambaye shi, ta ce ya ma'aikin Allah, me ya faru na ga kayi na ka hana nafila bayan la'asar kuma gashi kana yi? Sai ya ce mata ai wata rana na yi baƙi suka zo min sai muka zauna da su a masallaci na bayan na da sallan azahar. To manzo Allah ya saba yin rawatib. To da na tsaya muna tattaunawa da su, ba mu gama tattaunawa ba har lokacin la'asar yayi. Nafilar ta ƙwace min da na saba yin ta a bayan azahar sai na biya ta a bayan la'asar. Ka'idan manzon Allah kuma shine in dai ya fara aiki to baya bari. To daga nan manzon Allah ya ce wa yin nafila bayan la'asar. Wannan shine abin da ya kawo nafilan manzon Allah bayan la'asar. To yasa Aisha nan take cewa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam dima, aikin shi in dai ya fara to dawwama yake na yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Ayyuka da Allah madaukin sarki ya fi so, Aiki da Allah ya fi ƙauna a wajen bawa shine aikin da bawa zai dawwama yana yi ko da kwaɗan kaɗan ne. Allah ya fi son kaɗan da za ka jure ka dage iya ƙarfin ka dawwama kana yi akan ka ɗebo da zafi kuma yi kwanaki kaɗan ka gajiya ka kasa. Allah ya fi son wancan mai ɗan kaɗan da za a dawwama ana yi akan mai yawa da za a zo a bari. Wa qalat Aisha, Allah ya kara mata ya ta kara cewa kana yasumu hatta naqul la yufdir. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumin nafila, ya tayi ya tayi ya tayi ya tayi ba kautawa, har ma mu ce kai, manzon Allah fa babu ran da ma zai bar azumin ne kama shan ruwa. Wa yufdiru hatta naqula la yasum. Yace kuma manzon Allah yakan bar azumi ya ta cin abinci, yau baya yin azumi, gobe baya yin azumi, sati baya azumi, sati biyu baya azumi, uku baya azumi. Tace har ma za mu zo mu ce kai, anya kuma manzon Allah zai dawo ma ya ci gaba da yin azumin nafila kuwa? Da alama fa ya bari. In ya fara azumin zai yi tsayi, in kuma ya bari to zai ɗau lokaci sannan ya dawo yi. Muhammad Ali Usaimin a cikin sharhin da yawa Riyadus Salihin yake cewa akwai hikimar da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fara aiki yakan yi lokaci mai tsawo, in kuma ya bari ya ɗan kan ɗau lokaci mai tsawo baya yi. Ya ce saboda kada ya shiga haƙƙin jikinsa kuma ya samu cikakkiyar lafiya. Idan yanzu ka ɗauki azumi kana ta yi, kamar azumin da muke magana, Aisha ta ce manzo Allah yakan yi azumi mai tsawo kuma ya sha ruwa lokaci mai tsawo. In yanzu ya ɗau lokaci yana azumi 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 azumi, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, zai taɓa gangan jikinsa. Dan adam ne da jikin shi yana buƙatan ci, yana buƙatan sha, yana buƙatan kaza. Haka qiyamul layl, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama kullun qiyamul da kwana na yi, goma ya kwana na yi, jima ya kwana na yi, to za a waye gari jikin shi zai gajiya, ya zama mai yiwa abin ya ma ƙoƙarin sabbaba mai ciwo. Shi yasa manzala idan jikin ya dan sha fama na ibada, Annabi kuma sai ba wa jikin dama kuma ya samu hutu, saboda manzala ya ce wa li rabbika alayka haqqan wa li jasadika alayka haqqan. Manzala ya ce ubangijinka na da haƙƙi a kanka, hakan nan gangan jikinka ma na da haƙƙi a kanka, ka kwanta ka huta, sannan kuma sai ka tashi kai sallah. Shi yasa Allah ya ce qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah ya ce ya kai bawan Allah nawa da kake fi ayyul muzammil, ya kai da kake lulluɓe, qumil layla illa qalila, ka tashi kai sallar dare sai dan kaɗan ne za ka yi bacci. Allah ya ce a nisfahu, ka yi rabin dare kana bacci, rabi kana sallah, aw inqus minhu qalila, ko kuma baccin ka ma yayi tsawo, ka rage lokacin sallan ya zama kaɗan. An gane? Da haka an fi so ka yi bacci isasshe mafi karanci. Ibn Qayyim yake cewa ana so mutum ya dinga samun bacci mafi karanci, baccin dare mafi karanci awa 4 a dare. Kada ka yadda baccin ka yana yin ƙasa da awa 4, ko ba a so baccin ka ya wuce awa 8. In ya wuce awa 8 gangan jikinka zai cutu, in kai ƙasa da awa 4 gangan jikinka zai cutu. Ana so ka rayu ne baina dalika qawama, ya zama kana yin bacci, kana tashi kuma kai ibada, ka tashi kai salloli, ka roki Allah bukatunka, ka wa yayanka addu'a, ka wa iyayenka addu'a. Wa qala Anas, Anas yake cewa kunta la tasha'u an tarahu fil layli musalliyan illa ra'aytahu musalliyan wala na'iman illa ra'aytahu na'iman. Yace ba za ka taba so ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dare a kowane lokaci yana sallah ba, face sai kaga yana sallah. Kuma ba za ka taɓa so ka ga manzon Allah a wannan lokacin kuma yana bacci ba, face sai ka gan shi yana bacci. Wannan hadisin na mai sharhi dogo a Shama'il, babu ma ja'a fi qiyamul rasulillah, babin da ya zo game da sallar daren Annabi. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya kawo shi, kuma na yi bayani dogo a kan shi, wadda mun faɗi mun ka hadisai da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci qiyamul lailinsa bayan sallar isha'i yake yi, daga nan yayi kuma zai kwanta, ba zai tashi bai sallan asubahi. Wani lokaci manzo Allah yakan tashi tsakiyar da na kawo ruwayoyin Aisha da suka nuna haka. Wani lokaci manzo Allah yakan tashi ƙarshen dare, na kawo su ma ruwayoyin Aisha da suka nuna haka. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam salla awwalul layl, manzo Allah ya salla farkon dare, wa wasaduhu, manzo Allah ya salla tsakiyar dare, wa akhiruhu, manzo Allah ya salla ƙarshen dare. Amma manzo Allah ya ƙarshen rayuwarsa sai mai da qiyamul layl sai ya koma ƙarshen dare hatta tawaffahu Allah, har sai da Allah ya ɗauki rayuwarsa. Na yi wannan karatun dogo a Shama'il. Wa qala Auf ibn Malik, Auf ibn Malik yake cewa kuntu ma Rasulillahi fastaka, ya ce wata rana muna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Sai na ga ya ɗauki asuwaki, manzo Allah ya wanke bakinsa, ya goge harshensa, ya goge haƙorinsa, ya yi asuwaki. Thumma tawadda'a, sai ga manzo Allah bayan ya yi asuwaki sai na ga ya yi alwala. Thumma qama yusalli, ya ce sai na ga manzo Allah ya tashi ya kama sallah. Fa qumtu ma'ahu. Auf ibn Malik ya ce na ga manzo Allah ya kama sallah, ni ma sai na tashi na fara sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda falalan lokacin da kuma falalan wa kake bi sallah. Bin sallah, yin sallah a bayan annabi ba irin sallah a bayan kowa ba ne. Shi yasa sahabbai daga sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nan, ba wanda yake yin ƙarfin halin cewa bari ya shiga ja sallah. Kowa so yake ya ga yana bayan annabi, saboda manzon Allah ya ce ummul qauma aqrahum likitabillah. Wanda ya kamata ya ja mutane sallah shine da fi kowa yawan karatun alqur'ani. To a wannan al'ummar kai ma ka sani ba mabukatan dogon tunani, babu wanda ya kai manzon Allah haddan ƙwadan, shi ya karantar da mu Qur'ani. Shi aka sauka wa Qur'ani ruwa ruwa, ya karantar da sahabbai suka haddace, su ma suka karantar da yan bayan su har zuwa gare mu. Da haka na tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ba da fastaftaha al-baqarata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara sallah, sai na ga ya buɗe suratul baqara. Wannan hadisin na yi sharhin shi a Shama'il. Muka ce malamai sun ce nan da take cewa fa bada'a fastaftaha al-baqarata, muka ce akwai hazf a wajen. Fa bada'a fa qara al-fatihata thumma al-baqarata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Fatiha sannan sai ya karanta suratul baqara. Har muka ce me yasa shi rawin bai kawo ba? Sai muka ce malamai sun ce, Imam Nawawi ya ce rawin bai kawo ba ne saboda ya san ka san sallah ba ta yiwuwa sai da Fatiha. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Babu sallah ga dukkan mutumin da bai karanta mabudin littafi ba. Da haka ya sani automatically, ka san ba sai ya gaya maka ba, annabi ya karanta Fatiha. Amma muka ce da wannan hadisin na daga cikin hujjojin da Al-Imam Abu Hanifa ya riƙe cewa karatun Fatiha ba wajibi ba rukuni ba ne a cikin sallah. Aka ce me yasa? Wannan hadisin na daga cikin hujjar su. Annabi da tashi zai yi karatun sallah kawai suratul baqara ya fara, ba a faɗi cewa ya karanta Fatiha ba. Da kuma faɗin Allah da ke cewa faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka gare ku na alqur'ani mai girma. Ana magana akan sallah ne, sai Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. To amma mun rinjayar da magana cewa sallah ba ta yiwuwa sai da Fatiha, sallah ba ta tsayawa sai da Fatiha. Idan kai sallah da Fatiha kaɗai babu sura, sallar ka ta yi. Amma idan kai sallah da sura babu Fatiha, sallah ba ta yi ba. Fala yamuru bi ayati rahmatin illa waqafa fasa'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zuwa wucewa ta inda ayar da ta wajen ayar da aka ambaci rahamar Allah face manzon Allah sai ya tsaya ya roki Allah rahama. Annabin da an riga an masa rahama, har shi yake faɗa wasu ma cewa an musu rahama. A hakan yana ƙara roƙon Allah rahama, yana koyar da mu ne, mu da ba mu da wannan tabbacin fata muke, mu yafi kamata mu sa naci, mu sa dagiya wajen roƙon Ubangiji ya mana rahama. Allah ka mana rahama. Wala yamuru bi ayati azabin illa waqafa ta'awwaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai taba zuwa wucewa ta inda akwai ayar da Allah ya ambaci azaba face manzo Allah sai ya tsaya ya roki Allah ya tsare shi daga azabar. Allah madaukin sarki mai karamci ne, Allah mai karamci ne. Allah madaukin sarki ba zai azabtar da manzansa ba. Muminai ma ana da kyakkyawan fatan Allah ba zai azabtar da su ba. Salihan bayi, siddiqun, shuhada, ana fatan Allah ba zai azabtar da su ba, ballantana kuma annabawan Allah. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan nuna girman Allah da kambama Allah da kuma koyar da mu riko ga abin da zai amfane mu duniya da lahira, yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo wucewa ta ayar da an ambaci azaba a cikinta, manzon Allah sai ya tsaya ya roki Allah madaukin sarki ya tsare shi daga azaba. Shi da ya amintu daga azaban ma neman tsari, kai da baka samu aminci ba, kai ya fi kamata ka sa naci wajen roƙon Allah ya tsare ka daga azaba. Allah ka tsare mu daga azaba.
Thumma raka'a, can sai na ga manzo Allah ya yi ruku'i, fa makatha bi qadri qiyamihi yaqulu, manzo Allah a ruku'un nan nasa bayan fa ya karanta suratul baqara complete, a duk inda ya zo an yi maganar rahama sai ya tsaya ya roƙi rahama, duk inda ya zo an yi maganar azaba sai ya tsaya ya roƙi tsarin Allah daga azaba. A irin karatu irin na manzon Allah, ba karatu irin namu ba. Amma a hakan annabi da ya ruku tsawon lokacin ɗauka a tsaye, ruku'un sama ya kai tsawon lokacin da kusa ɗauka a tsaye na karatun bakara izu 5 ba kaɗan. Mafi ƙaranci ka ce manzon Allah ya karanta ta awa 2 da wani abu ko awa 1 da rabi. Eh, wannan awa 1 da ya rabin a tsaye fa da ya ruku sai da ya irin wannan awa 1 da rabin a ruku'unce bai ɗago ba. Ya subhanallah. Manzo Allah yana cewa subhana dhil jabarut. Manzo Allah yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki ma'abocin rinjaye, wal malakut da ma'abocin galaba. Al malakut malamai suka ce al ghilba shine ma'abocin galaba, al jabarut shine al qahru. Allah shine bin rinjaye. Allah ya ce huwal qahiru fawqa ibadihi huwal hakimul khabir. Allah shine mai rinjaye kan bayinsa kuma shine mai hikima ya baku labarin abin da kuke aikatawa. Allah madauki sarki babu wani abin da zai faru tsakanin Allah da ma ko ma waye face sai Allah ya yi nasara. Ba ma ka fara haɗin taya ma abu zai haɗa Allah da bawa. Amma in a ce misali kana ganin za ka yi fito na fita Allah, kamar da Allah yake cewa wanda suke cin riba fa'adanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku shelanta yaƙi tsakaninku da Allah. To ta ina za ka yi yaƙi da Allah? Ai ka san automatically ba za ka kai labari ba, ba za ka kai labari. Sai Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah sarki na doɗe riba kuma yana haɓaka sadakoki. Da haka duk wanda ya ce zai yi fito na fito da Allah, to Allah maɗaukin sarki sai ya kifar da shi. Allah maɗaukin sarki sai ya yi galaba a kan shi. Wal kibriya, Allah maɗaukin sarki shine mai cikakken girman kai. Wal azama, Allah maɗaukin sarki shine mai cikakken cika da batsewa da girma. Thumma sajada, annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan sai sujada. Wa qala mithla dhalika, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗin kwatankwacin abin da ya faɗa a ruku'un nan da kuma tsawon lokacin da ya ɗauka a ruku'u. Kamar ka ce yayi ruku'i awa 1.5, ya sake yin sujada ma tsawon awa 1.5. Sujada farko fa ya taso ya zauna ya yi kusan awa 1.5, ya ƙara sujada ya sake kusan awa 1.5, ya sake ɗagowa. Thumma qara'a ala Imrana, manzala sannan sai ya karanta suratu Ali Imrana, thumma suratan sura. Haka manzala ya Ali Imrana ita ma ya ruku'u gwargwadon tsawon tsayuwarta, yayi sujada gwargwadon ya ɗago gwargwadon tsawon tsayuwarta, yayi sujada ta farko gwargwadon tsawon tsayuwarta, ya ɗago ya zauna gwashin gwargwadon tsawon tsayuwarta, ya sake sujada. Haka manzala ya gama Ali Imrana, na gama nasa karatun ya kare, ya shiga Nisa'i, ita ma haka ya mata ma'ida. Kowace sura cikin wannan dogin suran farkon annabi raka'a guda yake da sura ɗaya. In kai suka zo ka ja mutane suratul baqara a sallan isha ka gani. Limamin masallacin nan ya ja baqara, ni dai daga naji ya ce zalikal kitabu la raiba fi, na gane cewa ba zai yi birki ba. Zan yi ta Mu'azu dan Jabal ne, ta kesin Mu'azu dan Jabal.
Ya faru a nan muka so ɗaya.
Wani ya fita ba?
Akwai wani amma ya rasu yanzu.
Allah ya fi masa. Abin da ya daidai ne.
Wani mutumin
Daidai wallahi.
Ya kawo masallan magariba ko sai ya fita ya je na shi kawai sai ya
Daidai ne abin da.
Daga baya ya sami ni ce wani ƙarfi ake masallaci ko haka.
Eh, limamin sai yana gwada haddasa ne akan ku. Tilawa sai yake so ya gani ta zauna ko bata zauna ba. A manzala sallallahu alaihi wasallam kowace sura yana mata raka'a guda, raka'a guda, raka'a guda. Wani Huzaifa mithluhum, an samu ruwaya daga Huzaifa tin Yamani da irin kwatankwacin abin da makaranta na Auf bin Malik. Wa qala, yace sajada nahwan min qiyamihi, manzala ya sujada gwargwadon tsayuwarsa. Wa jalasa baina sajdatayn nahwan min, manzala kuma ya sujada tsakanin sujada guda biyu ne shi ma kwatankwacin tsayuwar karatu. Wa qama hatta qara al-baqarata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya karanta suratul baqara wa ali Imrana da suratul ali Imrana wa nisaa da nisa wal ma'ida da ma'ida.
A riwayar Huzaifa na kawo da ita ma a Shama'il. Annabi sallallahu alaihi wasallam a raka'a ɗaya ya karanta Baqara, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ali Imrana, ya karanta Ma'ida, sanai ruku'u. Ai shine har Huzaifa ya ce hamamtu bi amri su'in. Kutun riwayar Huzaifa ya ce har sai da na yunkura zan yi na abu mummuna. Tabi'ai suka ce Huzaifa me kai yunkura za ka yi? Ya ce na yi niyya wallahi in yi salama in bashi ci da sallar sa ne. Dan shi Huzaifa tun daga aya 100 farko ya bada gari. Ya ce ni fa na ɗauka manzo Allah aya 100 farko zai yi ruku, sai naga an je 100, naga an canza ramin giya. Ya ce to ina ga alama zai raka ɗaya da bakara. Ya ce da naga an yi amana Rasulullahi alhamdulillah an zo boda. Ana gamawa sai na ji ya ce bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Yace sai na gane akwai damuwa. Haka muka je ce har sai da muka gama suratul nisa'i aka yi yastaftunaka aka gama. Yace na ce alhamdulillah an zo. Yana gama sai na ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima. Yace nan ma naga an shiga alif ya ce a a. Yace na gaji, na gyara tsayuwa, na gyara tsayuwa, na gyara tsayuwa. Aka gama Ali Imrana. Nace alhamdulillah an zo. Sai na ji ya fara kuma suratul ma'ida. A ya ce wallahi saura kaɗan ne wani abu mara kyau. Ya ce me za ka yi? Ya ce wallahi na so in yi sallama ne in bashi ci da abinsa. Irin wannan sallah ai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa na Aisha Aisha take cewa qama Rasulullahi bi ayatin min alqur'ani lailatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai aya ɗaya da ya tsaya tun farkon dare har alfijir ya keto, aya ɗayan nan manzon Allah yake karantawa. Wanda ba kuma ta ba na kawo ita, ita ce ayar in tu'adhibuhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, a karatun da muka wa Shama'il. Wa na Abdullahi bin Shakir, Abdullahi bin Shakir yake cewa ra'aitu ataitu Rasulullahi, yace na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa yusalli, annabi yana sallah, wa li jawfihi azirun ka aziril mirjal, yace sai na ji kukan ƙirji a cikin ƙirjin manzo Allah, sai nake jin kuka kamar tukunya an sa mata ruwa tana tafasa, tana babal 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 babal. Yace na ji kuka a daga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ma mun yi shi a Shama'il. Kun kula ga littafin ɗorin Shama'il ne? Za ku samu hadisan yawanci mun yi su, wasu ba mu kawo ba su zuwa cikin littafin ba, na kawo su a sharhin wannan hadisi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Manzo Allah ya ce ni fa nakan tuba in koma ga Allah a yini sau 100. Annabin da an gafarta masa yana tuba sau 100, mara zunubi yana tuba, kai mai zunubi ya kata kai babu adadi, kawai ka tayi astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu, ka tayi ka tayi, saboda kai dama mai laifi ne. Kullu bani adama khata'un khata'ina tawwabun. Da haka dama kai mai laifi ne, kuma kana cikin yin laifin, kuma kana wata rayuwa yanzu wadda mutanen da wala'alla ma ba su san wasu zunuban ba irin namu a yanzu. Akwai abin da idan da za a tayar da tabi'ai yanzu su gani, su ga irin yadda muke rayuwa. Ai ba magana yan sahabbai da tabi'ai su tafi Isra'ila garin Benjamin Netanyahu bane, ai ta kanmu za su fara. Kai kana ganin sahabbai za su dawo da irin wannan rayuwar tamu, da irin wannan sallar tamu, da irin wannan ibadar tamu, irin wannan azumin namu, kai tsammanin sahabbai su kalle ka kai muminin ƙwarai irin su ne? Taya? Ai buɗe da mashriƙai ne, tazararka da su ta kai gabar da yamma. Mutum da kanshi da kanshi kawai in ya zo gaban annabi, annabi ya caza su da wa'azi, zai ji kamar a husa kahuwa tashi lahira. Ya je gida yaran shi su kama shi ayi wasa, ya hira da matansa, sai ya ji ya dan manta, ya fito ya ce na faƙa Hanzala, Hanzala ya zan munafiki. Ya fito ya na faƙa Hanzala, Hanzala ya zan munafiki, ya zan munafiki.
Abubakar Siddiq ya haddace, ce Hanzala ya dai? Ya ce wallahi na zan munafiki. Me faru? Ya ce za mu zo gaban Annabi ya mana wa'azi, ya caza mu, mu ji kaman a tashi kiyama mu tafi lahira. Amma idan muka koma gida muka shiga cikin matanmu da yaranmu, muka yi wasa da matanmu da yaranmu, aka yi wasa aka yi zolaya, duk sai mu manta. Ya ce kun fa haka ne. To ai ba haka ne munafikin, ni ma munafikin ne. A tafi wajen Annabi. Aka zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya manzo Allah, kaji kaji kaji. Manzo Allah ya ce al-imanu sa'atan sa'atan. To ai shi imani lokaci lokaci ne. Inda a ce imanin ku zai tsaya da ƙarfinsa da level ɗinsa kamar yadda kuke a gabana, ya ce ai mala'iku ne za su sauko suna ba ku hannu kuna gaisawa. Amma walau kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da a ce mutane mala'iku ne suke tafiya su take take a ban ƙasa, imanin su su ne wadda jamit a tsaye yake kyam a waje ɗaya baya sauka. Allah ce da mun saukan musu da mala'iku daga sama su zan musu manzanni suke musu wa'azi. To amma da yake mu ne imanin yazidu wa yanqus, ya ƙaru ya ragu, in muna wajen wa'azi ya ƙaru, in mun je gida ya ragu, in mun zo wajen karatu ya ƙaru, in mun je gida ya ragu. Yanzu abin da muke faɗa nan da awa ɗaya in za a ci mala abba mu yi waya da shi, za a ga ba maganin wa'azin da yake yanzu. Yana ganin wani Allah ya sa tuwo a gaba yana ci ne yana hira da matarsa ana kyalkyale ana dariya. Duk wannan wa'azin zaka samu dan cajin da ya samu za ka ga batirin shi yayi low. Wani ma batirin shi mutuwa yake duka. Shut wallahi run down yake. Yana wajen wa'azi da imani, daga ya je gida batirin shut down sai imanin duk sai ga ya bar, anan ya ji anan ya bari. To Allah ka samu ba irin wayannan bane. Fasali na biyar, faslun fi ijtima'i sifatil kamali. Maliki fasal da zai karantar da mu haɗuwar sifofi na kamala wa tamamil bashari da kuma cikar ɗan adam fi jami'il anbiya'i a wajen dukkan annabawa. Dukkan annabawa sun samu cikar kamala na sifofinsu da kuma cikar kamala ta ɗan adam. Wannan duka annabawa Allah ya musu wannan. Shi yasa ma ko da ai littafin Akhdari da muke karantawa, zaka ji mai halin yana cewa akwai sifofin da Allah maɗaukin sarki ya tsare annabawan shi, akwai ciwuka da jinyoyin da Allah ya tsare annabawansa, kamar aljizam, kuturta, babu annabi kuturu. Makafintaka, ba annabi makahu, babu ma annabi gurgu. Akwai cututtukan da Allah bai jarraba annabawa da shi ba, saboda wayannan cututtukan na ƙasa ne a bashariya, a babin ɗan adam na ƙasa ne. A ce ma kai kuturu, kai makaho, kai gurgu, wannan na ƙasa ne. To Allah maɗauki sarki bai jarraba annabawa irin wannan ciwon ba, amma ciwon da a cikinsa babu nakasa ga ɗan adam annabawa suna yi. Annabi yakan yi zazzaɓi, zazzaɓin shi ma mai tsafi ne ba irin namu ba. Eh lam wafaqana Allah wa iyyaka, malai ka sani Allah ya datar da mu da kai, amin. Anna sifati jami'il anbiya'i wa rusul salawatullahi alaihim min kamal khalqi wa husn sura. Ka san da cewa sifar dukkan annabawa da manzannin Allah, amincin Allah ya tabbata gare su, yana min kamal khalqi wa husn sura. Allah sarki ya ba su matakin da sun kai makura wajen cikar kamala da kuma kyawun sura da halittarsu. Shi yasa kake ganin ka duba ma ƙissar da ke cikin suratu Yusuf mana, lokacin da matan gari suke ta zagin a matar ƙaramin sarkin Masar cewa turawidu fataha an nafsi ƙarshe gafaha hubba inna naraha fi dalalin mubin. Yanzu dan Allah in ba abun kunya ba a ce matar sarki ta nemi ɗan ɗakinta da lalaci da fasikanci, ƙarshe gafaha hubba, so ne ya mamaye zuciyarta. Mu muna ganin ta fa tana cikin ɓata mabayyaniya. To matar da yake ta riga ta san akwai abin da ta sani wadda su ba su sani ba, shikenan sai ta sa aka tara mata, wasu malamai suka ce apple, wasu suka ce kubewa. Wa kullu wahidatin minhunna sikina. Ta tara matan gari ta ce gashi kowa an ba ta wuka, kowa ta ɗauki kubewa. Fa qala tukhruju alaihinna, ta ce Allah ku ɗan yayyanke min kubewan nan. Falamma ra'aynahu akbarnahu, Wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha malakun in ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Suna ga Annabi Yusuf ya fito wucewa fa ya zo yi, shi bai ma san wani da ake toya ba. An ce ya fito daga can ne ya wuce je can. Ya fito suka ce kai ya sa ma haza basharun, wannan ba dan adam ba ne, in haza illa malakun karim, wallahi wannan mala'ika ne a mala'ikun ma fa babba. Qalat fa dhalikunna allazi lumtunani fihi. Yanzu to kun ga akan abin da kuda kuke zargina, ni da Allah ya taimake ni muka yi shekara da shekaru a gida ɗaya, na haƙura na jure, ban yanke hannu ba. A inda yanke ni kaina ya kamata in yanke, amma ku gani ɗaya kun yanke hannayenku. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirina. Yace wallahi idan kuma bai yi abin da na umarce shi da yi ba, wallahi sai na sa an kulle shi, kuma sai na wulaƙanta shi, sai na kaskantar da shi. Qala rabbu sijna habbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Yace ya Allah, prison din yafi min alkhairi, prison aje a kulle na Allah fi min alkhairi. Allah idan baka kawar da daga abin da suke yi nufi na da shi ba, asbu ilaihinna, dan adam ne ni, tsautsayi zai iya sawa cikin afka musu, kuma in zan cikin jahilai ya Allah. Fasarafa anhu kaidahu, Allah sarki sai ya kawar da prison da aka sa Annabi Yusuf. Wa ya taɓa kallon bidiyon prison din? Har yanzu ana ƙasar Masar ai, har yanzu prison din na nan. Wa ya kalli documentary? A underground din ma kwana uku ne. Idan ka shiga cikin ƙasa underground ka bi steps, matattakan da za ta kai ka tafiyar ƙasa, to akwai kwanan steps ɗin da za ka yi, akwai kwanan farko prisoner prison ne ita ma a nan. Sai aka sake tono, aka sake yin ƙasa, bene ne ita ma matattakala za ka sauka, ita ma wata prisoner ce a nan, ɗakin prison ne. Sannan sai akwai matattakala da za ka sake shiga ƙasa, a nan ne aka kulle Annabi Yusuf. Underground ɗin ma shi mai hawa uku aka binne, aka kulle shi a ciki. Yana nan prison har yanzu a ƙasar Masar. Daka malaki cewa annabawa suna da kyawun halitta wa sharafin nasab, kuma za ka samu annabawan Allah gaba ɗaya suna da nasaba mai maɗaukakiya. Annabawan Allah gaba ɗaya su nasabar su nasaba ce maɗaukakiya. Wa husnul khuluqi, annabawan Allah dukkan su suna da kyawun ɗabi'u da kyawun halaye. Wa jami'il mahasini fi hadhihi sifa, malaki da kuma dukkan ababai kyawawa ta wannan sifar, ta wannan ɓangaren annabawan Allah sun kai makura. Li'annaha sifatul kamali wat timamil bashari wat tamamil bashari wat tamamul bashari. Malaki saboda wayannan ababen da muka ambata su ne sifofin kamala a wajen ɗan adam da kuma cikarsa a matsayin shi na mutum. Ya zama a babin halittarsa yana da kyau, sannan kuma babin surarsa da dirinsa na da kyau, nasabar shi na da ɗaukaka, yana da halaye kyawawa. Ai idan mutum ya sami wannan, ai madalla, ruwa ta sha. Wal fadlu wa fadlul jami'u lahum salawatullahi, malaki da kuma falala martayya ga dukkan annabawan Allah. Id rutbatuhum ashrafu rutabi, malaki saboda ka sani darajar annabawa ita ce daraja mafi ɗauka, shi yasa Allah ya ba su wannan sifofin. Wa darajatihim arfa'u darajati, malaki kuma matsayinsu shine matsayi mafi ƙololuwa. Shi yasa kake gani ai da Allah sarki zai jera yan aljanna, farkon tawagar da Allah ya kira su ne annabawa. Shi yasa Allah ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin ne farko, wasiddiqina na biyu, washuhada na uku, wasalihin na huɗu. Da kan kololuwar darajar da Adam zai kara shi ne zama annabi. Shi yasa ka'idar malamai suka ce ita ba a samun annabta da zafin kan ibada. In za a kulle kanka a ɗaki ka tabbatar Allah ka tuwa sallah, wannan bai sa Allah ya baka annabta. Wani abu ne da Allah madaukin sarki yake zaɓen wanda Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ne yake zaɓa cikin mutane ya ba su annabta, cikin mala'iku ma ya ba su annabta. Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma ka lahumul khiyara. Allah shine yake halitta abin da ya ga dama, kuma ci abin da ya ga dama ya zaɓi wanda ya ga dama. Allah ya ce mutane ba su da zaɓi. Kai baka saka zaɓi zama annabi ba, wani bai isa ya zaɓe kai baka annabta ba, ya isa ya ba kan shi mana ya isa.
In har mutum na iya ba kan shi annabi, ai kowa ma anan annabi ne. Waye zai da kira shi? Ai kowa sai dai kira. Duk wahalan annabta, saboda kololuwan matsayi ne. To shi sa malai yake cewa walakin faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, sai dai ka sani a cewa annabawa suna fi kololuwar daraja, to amma fa a cikin su din Allah ya fifita sashi akan sashi. Akwai annabin da ya fi wani annabi, wani annabin ya fi, amma a babin matsayi dukkan su annabawa ne, dukkan su manzanni manzanni ne, annabawa annabawa ne, amma a cikin su din kuma to akwai wanda ya fi wani. Amma a martabar su suna martaba guda. Kamar misali a ce yan aji shida a makaranta, ai dukkan su yan class 6 ne. Wani aji kake? 6. Kai ba 6, kai ba 6, kai ba 6, dukkan su ba yan class 6 ba ne? Haka ne? Amma ya ko wanda in aka zo aka yi exam shi yake ɗaukar number 1. Haka ne? Akwai wanda aka zo Allah ya masa kaifin ƙwaƙwalwa ba irin ta wani ba, haka ne? Wani Allah ya masa wayo, gashi shine mafi dolo a ajin, amma kuma ya fi duk yan ajin wayo. Akwai a babin karatu dolo ne, amma kuma wayo wallahi ya fi malamin sa ma wayo. Akwai eh mana sai da malamin sa tun yaushe ma, tun yaushe. Kowa za ka samu da irin bayar da Allah masa. Da haka a cikin mutane ma akwai wanda wani ya fi na yanzu a zaman mu nan akwai abin da kowa Allah ya bashi bai ba wani ba sai shi kadai. Yanzu akwai abin da Allah ya ba malam Abba bai bani ba, akwai abin da Allah ya ba malam bai ba mu ba, akwai abin da Allah ya ba malam mun bai ba mu ba. Ni kaga sai Allah ya bani almajiranci. Wala? Da daɗi ba? Eh, ni ta jarabawa ne sanan ta zo. Wani kuma yaga Allah ya bashi kuɗi bai ba mu ba. Wani kuma sai ga Allah ya bashi haƙuri bai baka ba. Wani kuma Allah ya bashi rashin magana, ko ya so ya maganan ba zai iya ba. Maganar da yanzu za ka yi zama ka yi fa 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 fa, wani an ce zai ce a wallahi ba zan iya ba, ko na so ne ma wallahi baki na makalewa zai ke yi. Shi Allah masa wannan bai, shi Allah mashi bayo shiru, mu kuma sai Allah mana bayon magana. Allah maka dariya ne ba da bayar da Allah ya bashi. Ba ga suna amfani muna karatu ba. Allah ya ce tilkar rusulu, Allah ya ce waɗancan manzannin faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah ya ce mun fifita sashin su akan sashi. Sai Allah ya ce minhum man kallama Allah, a cikin su akwai da Allah ya magana da su, wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ce a cikin su wasu mun fifita darajar wasu akan wasu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi magana da Allah, Annabi Musa ya yi magana da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da Allah. Da haka daraja ce wadda wasu annabawa ba su kai ga wannan ba. A wani wajen Allah ya ce wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin, Allah ya ce hakika mun zaɓe su bisa ilimi akan dukkan halittu. Allah ya zaɓi annabawa bisa zaɓin da Allah ya wa annabawa, zaɓi ne Allah ya bisa ilimi. Kai ka san irin ɗawainiya da manzon Allah ya fama da ita, da gwagwarmaya da manzon Allah ya fama da ita, kai ka san zaɓin Allah ne. Shi yasa manzon Allah ya ce inna Allah tarani wa tara li ashabi, Allah ya zaɓe ni ne ni kuma sai ya zaɓa min sahabbaina. In yanzu kai ne aka gaya maka irin wahalar da manzon Allah ya sha da irin fafatawa da ƙalubalen da ya fuskanta, kai in aka ce ma a baka na minti 5 zaka ce a'a haba ba zan iya ba wallahi. Shi yasa Allah ma bai zaɓe ka dan Allah ya san ba za ka iya ba. Allah ya sani ba za ka iya ba. Wa garkala sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa inna awwala zumratin yadkhuluna aljannata ala surati alqamari laylatal badri, laylatal badri. Farkon tawagar da za su shiga aljanna, zumra shine jama'an mutane. Yasa Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Allah ya ce za a turo wadda suka kiyaye dokokin Allah za su shiga aljanna. Sai Allah ya ce jama'a jama'a, mala'iku za su ce musu ya kuka rayu ne, amincin Allah ya tabbata a gare ku, shiga aljanna kuna masu aminci, kuna masu ƙanshi, kuna masu jin daɗi, za ku dawwama kuma a ciki. Su ma 'yan wuta wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumara, haka za a koro arna A kawo su zuwa jahannama. Allah ya ce su ma jama'a jama'a, hatta idza ma ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati rabbikum wa yadhurunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin. Ai haka ne, haka kan azabul kafin kwalle shi suratul zumar ba saffar ƙarshe ko da haka su ma za su zo ne jama'a jama'a, tawaga tawaga. Da haka a nan ma mazala sai ci awwal zumrati, farkon jama'a da za su shiga aljanna. Mazala ce za su shiga aljanna ne ala suratul qamari, suna haske, suna yalki, suna walƙiya kamar yadda ka san surar wata, lailatul badri, a daren 13, 14, 15. Shi yasa me yasa manzo Allah bai ce a za mu shiga a su ala surati shamsi ba, a surar rana ba? Kai ka san ai surar wata ta fi surar rana kyau. Ai surar wata ta fi surar rana kyau, kai ma ka sani, baka bukatan wani siya maka bayani. Kuma ba wanda zai so ma a ce ya sifanta da surar rana ai, saboda rana galaxies ce, right? Galaxies ce ita, ba abu ba ne a cura a waje ɗaya. Ita kawai ababai ne suka haɗu suka yi ta, kuma inda kake ganin ta nan wuta ce take ci a jikinta, kamawa take da wuta. Ababai daban-daban suka haɗu, suka haɗu, suka haɗu, suka haɗu, suka yi ta, kuma ci take da wuta. Amma shi wata madubi ne, shi yasa ake zuwa kan shi. Amma rana bari zuwa mana, tana za ka sauka Mubarak, akan me mutum zai sauka na? O ana yawwa, barakallah, ya ce a nan ma akwai zafi, ballanta na aje a same shi sosai fa wallahi. To tafasa take ta kadai, tafasa take kawai, sai dai akwai lokutan da suka ce tafasanta na karuwa, bakin cinta na karuwa, akwai lokutan da kuma yake sanyi ya lafa. Kamar BBC ma sun yi report shekaran jiya ko jiya ne, wanda ya karanta BBC ya ga report ɗin BBC akan tauraron da ya fara ɗauko hotunan rana guda huɗu ya kawo. Wa fi hadith Abi Hurairah radiyallahu an, okay, wa qala akhir al hadith, ƙarshen hadisi, summa qala akhir hadith, ƙarshen hadisi, manzon Allah ya ce ala khalqi rajulin wahidin ala surati abihim Adam, dukkan mutane za su shiga aljanna ne a surar mutum ɗaya, surar babanmu Annabi Adam, ɗuluhu sittuna zira'an fis sama'i. Manzo Allah ya ce tsawon su zira'i 60 a sama. Tsawon ka zaka shiga aljanna zira'i 60, zira'i haka ɗaya, biyu a jera. Idan ka haɗa ɗaya, biyu haka 30, shi zai baka tsawon pole. To a ɗaura pole ɗaya akan pole ɗaya, to haka zaka shiga aljanna. Kai ka san akwai morewa ai. To faɗin mutum ya zai kasance in ka shiga aljanna? Za ka zuba maka masa guda biyar, ka ci ka ce ka ƙoshi, ai akwai saki. Aljanna fa a kai Allah ya maida ka lafce ce, faɗin ka ya faɗin masallacin nan. Za ka zama ƙato ne fa, ƙaton gaske, tsayi za ka yi lafce ce. Kuma kada ka ce to ai za na kalla zangala ƙoƙi, kowa ma haka ne. Kamar da kake gani yanzu dukkan mu kusan kan mu ba, to a lahiran dukkan yan aljanna haka suke, kowa a wani sidaka. Ba za ka na ganin kuma na yi wannan tsayi, a it's normal, za ka na ganin abun normal ne. Mutanen da suka rayu shekara 200 uku baya da ya wuce, in yanzu za su dawo su gan mu, duk wadodi za su gan mu. Kai yanzu za ka mutu a tashi kan da shekara 200 a gaba, ka tashi ka ga jikokin jikokinka, duk za ka musu kallon wada ne. Haka manzo Allah ya ce Annabi Adam haka Allah halicce shi, tsawon bai gushi yana raguwa, yana diminishing, yana raguwa har aka zo kansu manzo Allah. Kuma ma gashi dai muna ta raguwa kullum kullum, gaba gaba kuma zaka samu duk mutane sai yan wada wada. Ko ba wadodi ba ne, halittar ce take kankancewa kullum kullum kullum. Kuna baka buƙatar ma dogon bayani, baka buƙatar ma dogon bayani. In ka tuna rayuwar su baba lokacin su baba suna samari, mai yiwa mutanen da suke kallo sun fi mu tsayi a yanzu haka, ko baba? Sosai ma kuwa. To haka rayuwar take, kullum ana tafiya, ana yi da baya, ana yi da baya, ana yi da baya. Wani bincike da University of Oxford ta yi bara, ta ce ta gane cewa namiji ne ke da Y chromosomes, right? Mace X ko? Haka ne taki? Namiji ne Y chromosome ko?
Mace X ko? Suka ce Y chromosome da ke jikin maza, sun gane cewa tsawon chromosome ɗin yana raguwa. Tsawon shi Y chromosome da ke cikin namiji yana raguwa. Suka ce wani da factors guda biyu. Na farko, tsawon 'ya'yan da mazan za su na haifa. So da dama yaro alaƙa da mahaifinsa, min nutfatin iza tumna. Duk yaro yana alaƙa da babansa ne ai, ko mun kai alaƙa da babanka ne. Ce da haka tsawon chromosome shi ke na tsawon ka, da haka 'ya'yan da za su na haifa suna gajiyar cewa. Wannan ba sun tabbatar da hadisin manzon Allah ba? Wawaye su sai ba da suka gano. Sun ɗauka sun yana abin kirki. Article na karanta shi ya kai falle kusan 8 ko 10 ne. Shi likitan yana ta bayani, yana ta bayani. Hadisi ɗaya fa, ina san hadisin ya fi shekara 10 sha wani abu. Shi sai yanzu shiga ya abin kirki. Ɗaya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Wallahi alazim. Wa fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi Abu yake cewa ra'aytu Musa, annabi yake cewa ra'aytu Musa fa idha huwa rajulun darbu rajulin. Manzo Allah yake cewa naga Annabi Musa alaihi salatu wassalam a mutum ne wanda yana da kiba. In za ka kwatanta shi da sauran mutane za ga shi kai cewa mutum ne mai kiba. Aqna mutum ne wadda yana da dogon hanci, karan hancinsa yana da tsayi. Ka annahu min rijali shanu'a, kamar ka iya cewa yayi kama da mutanen shanu'a. Ruwayar da ke cikin Sahih Muslim, ajin shanu'a kabila ce da ke ƙasar Yaman, su Larabawa ne wadda suna da karan hanci sosai. Waraitu Isa fa idza huwa rajulun raba'a, manzala ya ce naga annabi Isa shi kuma mutum ne matsakaici. Kathiru naku ya zo khilan ko kuskure ne, kathiru khailanil wajhi, mutum ne wanda yana da zubar ruwan fuska sosai. Ahmar, fuskar shi ta yi kama da jajajajen balarabe. Fa ka'annama kharaja min dimas, kaman ya fito a ban ɗakin wanka. Wa qala fi hadithi akhar, fi hadithin akhar fi sifati Musa, a wani hadisi daban da manzo Allah yake sifanta annabi Musa, manzo Allah sai ce ka ahsani ma anta ra'i min udmi rijali. Manzo Allah yake cewa kaman mutumin da ka sani mafi kyan mutumin da a babin sifarsa yan farin balarabe ya sirka da ɗan jajajaja. Wa fi hadithi Hiraqla, hadisin Hiraqla yace wa sa'altuka an nasabihi, ya tambayi Abu Sufyan game da nasabar manzon Allah, fa zakarta annahu fikum dhu nasab. Abu Hurairah, Abu Sufyan sai yace eh, manzon Allah a cikin mutumin da gaskiya ba wanda ya kai shi nasaba. A Hiraqla sai yace wa kadhalika rusul tub'athu fi ansabi qaumi, haka Allah yake turo annabawa a cikin mutanensu sun fi kowa nasaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kamar ku sallah.
8:05.
Wata ba minti 5 kuke sallah? Ba ka tsayar?
8:05.
Wani kuka tsayar? To da na mu ci gaba. Tunda akwai ɗan lokaci. Wa qala ta'ala fi Ayyub, Allah madaukin sarki ya ba mu labari game annabi Ayyub alayhi salatu wassalam da Allah ya jarabe shi da jinya, sai ce inna wajadnahu Sabira. Allah ya ce haƙiƙa mun tarar da annabi Ayyub mutum ne mai tsananin haƙuri. Ni'mal abdu, Allah ce ma dalla da wannan bawa namu, innahu awwab. Allah ya ce mutum ne mai yawan mai lamuran shi zuwa ga Allah. Wa qala ta'ala, da Allah yake magana kuma game da Yahaya, Allah sai ce ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa. Allah sai ce ya kai Yahaya, khudhil kitaba bi quwwa, ka riƙi littafin at-tauran da aka baka da ƙarfi. Wa atainahu al-hukma sabiyya. Allah.